Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wani tashar tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzon kurege ba. A dai rahotanni da muke kawo muku daga Jamhuriyar Nijar, za ku ji mu da cewa Pistorius na neman ƙarfafa hulɗar tsaro da wato Jamhuriyar Nijar. Yanzu kanin labarin kan riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Makafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko na tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Pistorius na neman ƙarfafa wato hulɗar tsaro da Jamhuriyar Nijar. Ministan tsaron Jamus wato Boris Pistorius ya kai ziyarar wato aiki a Jamhuriyar Nijar, inda ya gana da takwaran aikinsa wato Janar Salifu Modi. Sun yi bitar inda aka kwana a game da hulɗar tsaro da ta haɗa ƙasashen biyu tun bayan juyin mulkin da aka gudanar wato a shekarar nan da muke ciki ranar 26 ga watan Yuli, kamar yadda za ku ji mu da wakili ya haɗa mana wato tattaunawa ko kuma rahoto kan wannan ziyarar na Pistorius na wato Jamus, kamar yadda za ku ji.
Da misalin ƙarfe 4 na daren jiya ne dai ministan tsaron ƙasar ta Jamus Mr. Boris Pistorius ya iso a birnin Yamai, inda bayan ganawa da jakadan ƙasar Jamus a Nijar a ofishinsa, Minista Pistorius ya tafiyayya zuwa ofishin ministan tsaro na ƙasa Janar Salifu Modi a ofishinsa. Ministocin guda biyu dai sun sa labule, inda suka kwashe sama da awa 1.5 suna tattaunawa kafin da ƙarshe su bayyana a gaban 'yan jarida. Da kuma ministan tsaron ƙasar ta Jamus Boris Pistorius ya fara da yi wa manema labarai bayani kan sakamakon tattaunawar tasu, yana mai cewa.
Sehr offenes Gespräch mit dem nigerischen
Ya ce mun yi tattaunawa mai cike da muhimmanci da takwarana na Nijar. Mun tattauna batutuwan da suka fi damun kowane daga cikinmu bayan sauyin da aka samu a ƙasar ta Nijar. Abu mafi muhimmanci dai shine mun tattauna kan ta yaya za mu ci gaba da aikin da muka kwashe shekaru muna yi a tare a cikin nasara da mutunta juna a fannin taimakawa al'umma. Na bayyana wa takwarana matsayar ƙasar mu a kan Nijar, abinda ke yiwuwa a nan gaba tsakaninmu da kuma wanda ba zai yiwu ba. A nan gaba za mu tsara yadda hulɗar tamu za ta kasance, amma da sunan ƙasar Jamus na sanar da shi buƙatar mu ta sake maido da hulɗar ƙasashen guda biyu, musamman ganin yadda ko bayan juyin mulki ƙasar mu ta Jamus ba ta dakatar da hulɗar ba baki ɗaya.
Längst nicht mit allem aufgehört.
Da yake bayar da amsa kan batun sake kulla hulɗa tsakanin ƙasashen Jamus da Nijar, musamman ma a fannin tsaro, ministan tsaron ƙasar Nijar Malam Salifu Modi ya ce Nijar a shirye take ta sake komawa hulɗa da Jamus, amma a bisa waɗansu sharuɗa.
La coopération, nous l'avons
Ya ce mun faɗi cewa hulɗar harkokin tsaro wacce ta tanadi girke sojojin ƙetare a ƙasar mu a yanzu mataki ne da ba za a ɗauka ba sai an kiyaye dokokin da ƙasar ta tanada a wannan fanni. Ba za ta yiwuwa ba kawai wata ƙasa ta kwaso sojojinta da tankokin yaƙi ta zo ta girke a ƙasa ba tare da waɗansu sharuɗa ba. Da haka za mu zauna mu da mahukuntan ƙasar Jamus mu tattauna sabbin sharuɗa da ƙa'idoji. Kuma dai me ake ciki, abu mai muhimmanci da ya kamata a sani shine yanzu duk wata magana ta neman girke sojojin ƙetare a cikin ƙasar mu batu ne da za a gabatar da shi ga al'umma kuma a nemi izininta.
Des Nigériens.
Wani batun na daban da ministocin guda biyu suka tattauna shine na sake farfado da aikin gina katafaren asibitin sojoji da Jamus ta soma ginawa a Nijar, aikin da amma ya tsaya a sakamakon juyin mulki. Sai dai ministan tsaron Nijar Janar Salifu Modi ya ce a tattaunawa da suka yi akwai yiwuwar sake komawa wannan aiki ba da jimawa ba.
Nous sommes en vue
Ya ce mun tattauna batun aikin gina babban gidan asibitin sojoji wanda Jamus ta ɗauki nauyin ginawa a nan birnin Yamai. Lalle wannan aiki an tsaye da shi bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin 2023, amma ina mai kyauta zaton ba da jimawa ba za a koma ci gaba da wannan aiki.
Très rapidement, ce projet va reprendre.
A bisa jadawalin ziyarar dai, ministan tsaron ƙasar ta Jamus zai kai ziyara a cibiyar sojojin Jamus da ke girke a filin jirgin saman sojoji na birnin Yamai. Sai dai har ƙarshen bayanan da ministocin guda biyu suka yi a gaban manema labarai, ba su bayar da wani cikakken bayani ba a game da ko sojojin Jamus da ke girke a Nijar za su ci gaba da zama a cikin ƙasar ne ko kuma za su ficewa daga cikinta.
Rahoto kenan da wakili ya haɗa mana kan wannan ziyara da wato Pistorius ya kawo jamhuriyar Nijar na shirin wato ƙarfafa hulɗar tsaro tsakanin jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Jamus. Hakan kuma ya kama ƙarshen wannan rahoton kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko na tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode. Bisalam.